أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin yin sallah a filin taro da ake taro irin na aikin hajji, kamar Maƙamin Ibrahim ko wani wuri wanda ake taruwa a kansa. Filin taro dai a taƙaice. Ga abin da Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, babi na 415, babi na goma sha, watan shafi na 415, babi na 14, babi da yake magana akan aikin haji da umra da kuma maganan Ka'aba da maganan Hajar al-Aswad da Maƙamin Ibrahim da Zamzam da abin da yake saduwa da su, da maganar layya da maganar abubuwa na kusantar Ubangiji. Yake cewa duk wanda ya yi mafarkin lalle yana yin huɗuba a ainihin watan fili na taro, kuma gashi shi ba ahalin yin huɗuba ba ne, ma'ana ya tashi yi magana ta ilimi a cikin jama'a, baya da ahalin wannan. Kuma mutanen gidansu bai gaji ilimi ba ta kowane fanni, ɓangaren uwa ko uba. Lallai ya danganta da yanayin sunansa ko ɗabi'a ko al'ada ta haka zai zama, ya zama mashi alkhairi ko ya zama masa masifa ko bala'i ko ya zama masa wata abu ne mai kyau. Saboda haka magana a cikin jama'a, ko dai ka yi ta ta ƙara ma kwarjini da matsayi, ko kuma ka yi ta ta ruguje ka. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.